Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Tofa wani gagarumin wato wa'azi ga wato Aminu Daurawa wanda ya ga wato kafatanin wato al'ummar musulmi. Wanda mai babu shakka mai sauraro, ka tsaya ka saurari wato wannan wa'azi na wannan malami akan wato batun makabartau, wanda babu shakka mai sauraro na san cewa sai ka zub da hawaye akan wato wasu abubuwa da ake yi, kuma wato wasu abubuwa wanda babu shakka abubuwa ne na tsoro, wanda babu shakka mai sauraro ya kamata wato mutanenmu su kiyaye, kuma wato mutum idan yana yi ya kaucewa wato wannan abu, domin babu shakka idan ya mutu babu shakka Ubangiji zai kama shi da wannan abin da ya aikata, wanda kuma wato haramun ne. Wanda kuma babu shakka zaka ga cewa wasu wato tun a lokacin da za a binne su wata wato abubuwa na faruwa, wanda suna ganin cewa wato wannan mutumi da za a binne shi ba shi da halaye na gari na wato wasu abubuwa, wanda mai sauraro yana daga cikin wato irin abubuwan da za ka saurara a cikin wannan wa'azi na wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawan. Wanda babu shakka kamar yadda za ku ji cewa cikin wannan bidiyo kafin mu sama wato wani kabari ne da wato ya kama da wuta, wanda kuma tun kafin ma a saka mutumin, wanda al'umma na ta ce tofa albarkacin bakinsu akan yadda suke kallon shin wannan mutumi wani irin wato zunubi ya aikata, ko kuma wani irin abu yake aikatawa har wato ta kai wato kabarin nashi na irin wannan wato har ta kai wato kabarin nashi na wuta. Amma mai sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Mun gode. Wanda babu shakka mai sauraro, tun a farkon bidiyon nan wato mun faɗa ma yadda wato malamin wato Sheikh Aminu Daura ya fashe da kuka akan a lokacin da yake gabatar da wannan lakca, wanda kuma yana ƙara wato jaddada mutane a ji tsoron Allah a koma ga Ubangiji. Tun daga kan wato masu saɓo na Ubangiji, wato masu shirka, wanda babu shakka kasancewa babban wato zunubi wanda Ubangiji baya so shine wato shirka, wato shine haɗa shi da wani, wanda kuma babu shakka a wannan lokaci akwai mutanenmu da dama wanda wato sukan haɗa wato Ubangiji da wani, ba wai wato iya wa'inda ba musulmai ne suke wannan abu ba. A yanzu haka ta kai ta kawo wato akwai wato wasu musulmai da kan haɗa Ubangiji da wani bawan nasa, wanda kuma wannan yana cikin wato wata sabuwar masifa wadda muke cikinta, wadda kuma a kodayaushe malamai sukan wato yi wa'azi da kuma wato faɗa wato masu irin wannan halaye su daina, domin babu shakka duk wanda ya mutu akan wannan ta'ada ta shirka, to fa babu shakka Ubangiji zai tuhume shi kuma Ubangiji zai ƙona shi ne. Kamar yadda wato idan kuma muka duba wato mata, za ka ga cewa wato irin masu zuwa wato gun bokaye, wanda su ma babu shakka wato malamin ya tabbatar da cewa dukkan wato wata mace ko namiji wanda ya kasance yana ziyartar wato wajen boka domin wato ya duba masa wato wasu taurari nasa, ko kuma wato akan batun wato an sa mai hannu a cikin kasuwancinsa, musamman a baya za ka ga cewa wato mata suna zuwa wajen boka ne ba don komai ba sai illa wato akan batun yi masa kishiya. Sai dai yanzu haka ba wai iya matan ne ke zuwa wajen boka ba, akwai wato maza ma wanda su ma suna zuwa, wanda babu shakka wato malamin ya faffaɗo wato wasu abubuwan da suke kai wato mutane zuwa gun boka, wanda babu shakka wannan shi na babban laifi ne a wajen Ubangiji, wanda shi ma malamin ya yi kirari ga al'umma na cewa Duk mai irin aikata wato zuwa wajen boka, to babu shakka tun yanzu ya gaggauta tuba a wajen Ubangiji, domin babu shakka idan ya mutu yana aikata wannan abu, babu shakka Ubangiji zai kama shi ne. Wanda malamin wato Sheikh Aminu Daurawa ya ci gaba da wato faffaɗo irin wato abubuwan da wato mutane ke yi. Kamar yadda mai sauraro tun a farkon bidiyon muka gama wato dalilin da ya sa wato wannan babban malami ya wannan huɗuba akan wato mutane, wanda babu shakka bai ware cewa wato da wayannan yake ba, ya fi wannan wa'azi ne ga al'umma baki ɗaya. Dukkan wanda ya san wato yana wani abu wanda bai dace ba, wanda kuma wato addinin Musulunci ya haramta, babu shakka ya gaggawar wato dainawa, domin babu shakka bai san lokacin da zai mutu ba, domin mutuwa ba ta yin sanarwa kuma ba ta ƙwanƙwasa ƙofa. A duk lokacin da wa'adinka ya tofa, dole sai ka mutu. Wanda babu shakka ka san cewa ko wanda za ka ga cewa suna aikata abu amma ba sa tunanin wato za su mutu, gani suke har su gama wato aikata abin nasu da za su yi sannan kuma wato su tuba, wanda malamin ya tabbatar masu da cewa wato suna ganganci, kuma babu shakka dama abin da suke aikatawa ba mai kyau ba ne. To fa babu shakka dukkan wanda ya mutu akan wannan tafarki, to fa babu shakka kar ya tunanin wato zai haɗu da Ubangijinsa lafiya, domin babu shakka ya hana shi aikata irin wannan abubuwa, manya-manyan zunubai da ƙananunsu, amma kuma yake ci gaba da aikatawa. Masu sauraro dai, kamar yadda wato muka faro ma tun akan wannan farkon bidiyo namu, idan dai ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.